Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masoya maza da mata waɗanda suke ko'ina daga sassan duniya baki ɗaya. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai farin jini wanda muka sa mai taken Matambayi Baya Bata. Shirin Matambayi Baya Bata shiri ne wanda muke ba ku dama ku turo mana da tambayoyi akan abubuwan da suka dame ku. Mu kuma sai mu karanta saƙonnin naku wa malamin namu Dr. Shehu Sarkin Mayu don ya ba ku amsoshinku. Ku dakace mu, za mu je hutu na ɗan rabin lokaci. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, masu kallon mu. Akarmakallahu, barkanmu da sake samun ka a daidai wannan lokaci. Kamar yadda aka saba, mukan karanta ma saƙonni waɗanda suka shigo ta ofis ɗina, wato a matsayina na sakatarenka. Muna da saƙonni waɗanda suka shiga ta WhatsApp tare kuma da SMS message da ake turawa, wasu kuma a saƙon takarda, wanda insha Allahu za mu gabatar da shi. Amma kafin nan, Dr. Shehu Sarkin Mayu, ka ɗan yi wani takaitaccen bayani na ƙaramin lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sauraro wannan lokaci mai albarka. Muna wa masoya da mai kallo, idan ka kunna yanzun, to muna maka marhaba da zuwa wannan tasha ta Alhaji Dr. Shehu, Sarkin Mayun jihar Nasarawa, kuma magayaki na Gwairo, kuma koyan birnin Sako. Muna barka da warhaka ƙwarai.
To, alhamdulillahi, Dr. Shehu Sarkin Mayun jihar Nasarawa, ko in ce da ma Afirka baki ɗaya. Tambayoyi da muke ɗauke da su a yau da ɗan dama, amma za mu taƙaita sabida lokaci. Tambaya ta farko tambaya ce da ta fito daga hannun wani mai suna John Joseph daga garin Warri, wanda yake cewa, bayan gaisuwa da fatan alkhairi ga Dakto. Ni na kasance tun ina yaro ina da wani buri, burin nan kuwa ba komai ba ne ba face na ga ina yin abubuwa na al'ajabi. Gami da la'akari da cewa kai ne ake kiranka Sarkin Mayu, shi ya sa na kwaɗaita cewa na turo ma da saƙona. Na yi burin a ce ni zan zama mutum mai rikiɗa, ma'ana idan na so in ɓata in ɓata, in na so in rikiɗa zuwa wani halitta na rikiɗa, in na so na ga duk abin da yake faruwa na gani. A taƙaice dai yana son farin maita. Shin Dr. Shehu Sarkin Mayu na ba da maita wanda ba sai ka kashe kowa ko ka cutar da kowa ko ka yi sihiri ba, ko kuma a'a?
Gaskiya ne, wato John Joseph, ka yi tambaya, to amma abin da nake son ka da shi, a yi haƙuri. Dalili kuwa shi ne, shi harka na maita harka ce ta halaka kuma harka ce ta ɓata. Idan mutum ya ce zai shiga, to za ka samu da yawa, za ka samu akwai wanda suke karɓa da niyyar don su kare jikinsu. Ƙarshen kuma sukan juyawa suna cutan al'umma da shi. To ka ga irin wannan ƙiyama ta tsaya, me za su ce wa Ubangiji? Ka ga akwai damuwa sosai da sosai ba kaɗan ba. To ni a shawara na gara kurin Joseph ka nema kariya a wurin Allah. Idan taimako kake nema a wurin Ubangiji, sai ka nema wanda zai maka, amma ba sai an nema abin da ya shafi harkar maita ba, saboda ita maita ta kasu ɗari ba ɗaya ne, kamar yadda ka ce da farin gaskiya ne, ka ɗan yi bincike kai ma ƙwarai kuwa. Saboda duk mutumin da zai ce farin maita, lallai ya san cewa akwai baƙi, akwai ja, akwai blue, akwai ruwan ƙwai, akwai green, ba kalar da babu a maita. Kuma maye yakan iya zaman abubuwa kamar yadda ka ce rikiɗa. Ka ga maye yana zama buzuzu, yana zama kyankyaso, kuma bayan haka yana zama kura, yana zama tsaka, kuma bayan haka yana zama ɓera. Duk wannan maita a ɗan takaitaccen lokaci ne da ba lokaci, amma maye yana iya zama sama da abu ɗari ba ɗaya. To kamar aljani kuma ka ga shi yana zama shi maciji, yana zama kyanwa, yana zama wannan, duka wannan aljani yana zama, amma shi ma maye wannan maciji ne kurum baya iya rikiɗa, amma yana iya juyawa ya zama kyanwa ƙwarai da gaske. To saboda haka gaskiya ni ina baka shawara Joseph, duk da kake, tunda ka ce Owerri can Imo kenan. To don Allah ka yi wa Allah ka haƙura, ka bi taimako kurin, ka nema kariya, Allah zai tsare ka. In kana tsoron mayun ne, Allah zai shiga tsakaninka da sharrinsu. Idan ma Kana tsoron wani abu ne, to Allah zai kare ka insha Allah. Ni shawarar da zan bayar kenan ƙwarai.
To alhamdulillahi, Dr. Shehu Sarkin Mayu, ka ba da amsa. To amma wannan tambaya da aka yi tambaya ce da ta zo rukuni biyu. Na farko yana mai cewa shi yana son a bashi maita. Na biyu kuma ya ce shin Dr. Shehu Sarkin Mayu na ba da maita ne? Baka amsa wannan ba.
Eh, a gaskiya ba na ba da maita ƙwarai da gaske. Eh, sai dai mu ba da abin da Allah zai kare ka daga sharrin su. Ba za su ganka ba kuma ba za su iya cutar da kai ba, tun daga su har kan zuwa aljanu, ƙwarai kuwa.
To kenan dama akwai wasu wa'anda suke ba da maita ne, shi maita ana bayar da shi?
A ƙwarai kuwa, akwai masu bayarwa wannan. So da yawa wasu ma sun maida abin kamar hanyar abincinsu kenan. Idan ka zo ko da neman taimako ne, shi yasa ba a son mutum ya fiye shige-shige irin barkatai. Duk da za ka shiga ba laifi ba ne tambaya, kuma ba laifi ba ne ka nemi taimako don Allah ya kare ka. To amma sau da yawa wadda kake zuwa wurinsu, wannan zai ce sai ya baka maita, wannan kuma zai ce sai ya baka wani abu. So da yawa za ka ga mata, akwai matan aure, tambayar da yayi da yawa watan za ta nemi wai maita. Ko ɗazu-ɗazun ɗin nan wata ta zo akan cewa tana son maita don saboda kishiyanta. Saboda ta yi abubuwa, kishiyan ta mallake mijin kaza kaza. Na ce a da na duba sai na ga na ce ai ƙarancin biyayya ne. To kaga ire-iren wannan wasu suna neman wannan. To maza su magani masu son kuɗi ko mutane da suke da maita sai su ɗauka su ba su, su je su riƙa cutar da al'umma. To kaga wannan shari'a bai ta ba, kuma musulunci ya hana, kuma kuskure ne duniya da lahira kan lamarin. Duk abin da za a baka mai ƙarewa ne. To kaga ya kamata a ce mutum ya nema a wurin Allah, sai Allah ya tsare shi. Ni na ga hakan ya fi maganar maita. Gaskiya abin da ya shafi harkar maita wannan ba abu ne mai kyau ba. Kuma sau da yawa wani ma mai maganin sai an je sai ya nuna yana son ya kwanta da wannan matan, ko kuma ya ce zai mata kuɗi, ya kasance shi bai ma kanshi ba kuma ya ce zai mata kuɗi. Yaya daga ganin mutum abin da zai abu, in kana so ai ka ma kanka. To saboda haka kaga duk irin wannan jan hankali ne muke wa 'yan uwa masu magani da wanda suka san harkar magani, dan to su waye ma suka san harkar magani duka makama ne. Saboda haka duk wanda suka san kan magani ba irin wanda masu mijin aljana. Kaga ire-iren wannan, ga wani shi mijin aljana ya je ya kama surutan ƙarya cewa wa aljana ce matan shi, yana kawo abinci. Kaga duk wannan duk mai ji mai hankali ya san cewa nan ƙarya ne. To amma da yake mutane na son abu ne na almara, abu ne na sabo, sai kowa ya aka rintuna mishi. To taimakon Allah muna dab da za mu dakatar da shi, sai gwamnatin Kano ta yi ƙoƙari ta dakatar da shi wannan shiriritan, ya ƙaryata kanshi a gaban duniya da kowa ya gani. To kaga wannan muna farin ciki da wannan al'amari. Allah ya ƙara tona musu asiri, kuma Allah ya karya su da mayun da aljanun da su kansu masu cutar da al'umma, masu shiga burtu, shigan malamai su cutar da al'umma. Allah ya tarwatsa mana su alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam ƙwarai.
A to mai girma Sarkin Mayu, kenan da gaske akwai farin maita?
Eh, ƙwarai kuwa, kamar yadda na gaya maka ne, akwai fari, akwai baƙi, akwai ja, akwai bulu, akwai mai ruwan ƙwai. Duka wannan a nan da yake tambaya ne, kai kanka ka sha gani. To amma da yake ana son masu tambaya ne su amsa, a nan na iya sa mutum ya amai hantan, akwai hanta, akwai nama maita, kuma baya narkewa. In mutum ya caɗiye shi to yana nan a cikin shi sai har ya mutu. Duk maye yana da irin wannan, kuma duk maye za a gan shi da wannan tsinken. To akwai fari, akwai ja, akwai bulu. Duka in sun zo nan, ko na kama mayun ko da suka kama mutum an yanya sake aka zo da shi, nakan iya sa a kamo shi, mu ma mu kama shi mu azabtar da shi, ya zo ya amaita maitan nashi a gabana. In fari ne, in ja ne, in bulu ne, duk sai na tambaye shi wani kala ne. Wani zaka samu yana cin huɗu ma, zai ci ta secret society, bayan haka zai ci na dabo, wato maitan gargajiya. Wani kuma zai sake neman wata maitan, suna nan, akwai na India, maitocin daban-daban ne, akwai na India, akwai na China, akwai na America, akwai kuma na namu na nan Najeriya. Maita suna nan kala huɗu ne, banda maganan maita na dabo. Kaga ko bikina ba don wannan shekara ce da muka shigo corona ba, da kuma umarni ne na sarakuna da gwamnati ba, na so in yi bikin da ba a taɓa yin shi ba a duniya. Saboda lokacin da na yi biki, in kana biye da YouTube nawa, a lokacin za ga wanda na kama su masu maita, masu secret society ne, amma ban kira maitan gargajiya ba. To amma wannan karan ina son in dai Allah ya sa duk lokacin da za mu yi taro, to irin wannan zan kira maita ta secret society, zan kira maita na maitan gargajiya, wato dabo da ake ce mata shi nan dabo kenan, zan kira dabo. Kuma bayan haka zan sake kiran dokin dare, duk wanda bai gan shi ba zai gan shi kirikiri. Duk wannan maita don saboda mutum ya tabbatar da abin da ake yi akan lamarin ƙwarai ko insha Allah.
To alhamdulillah. A fatan mai sauraro ya ji daɗin wannan amsoshi da muka saurara daga bakin Alhaji Dr. Shehu Sarkin Bayan Jihar Nasarawa.